To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama tare da fatan kowa na lafiya, to kowa dai ya tsaya kalli wannan bidiyon saboda na tabbata za ku ƙari, yana da amfani fiye da yadda kuke tunani.
To, alhamdulillah.
Kowa dai ya san cewa neman ilimi yana da amfani, musamman ɓangaren addinin Musulunci, wato karatun Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Mun daɗe muna neman hanyoyin da za mu koya karatun addini tare da sauran littattafai ba tare da sai mun tashi mun je makaranta da kanmu ba, amma kuma mun rasa wannan wace hanya ce. To amma yanzu yanzu gashi mun samu Manarus Sunna Online Islamiyya, don haka wannan babbar dama ce.
cikin hukuncin Ubangiji,
Kowa ya kamata ya zo ya shiga wannan makarantar.
Wannan shine dalilin zuwa na.
To ai ba ma kai kaɗai ba, ya kamata wannan ya zama dalilin zuwan kowa, saboda Manarus Sunna Online Islamiyya makaranta ce wadda zamu koya karatun Alkur'ani da sauran littattafan da suka shafi addinin Musulunci.
Kwarai.
Zamani ya canja, yanzu abubuwa da yawa online ne, daga ciki kuma har da wannan makaranta mai suna Manarus Sunna Online Islamiyya. Za mu koya karatu hankalin mu kwance.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine zaka koya karatu kana cikin ɗakin ka, zaki koya karatu kina cikin ɗakin ki, za ku koya karatun Alkur'ani kuna cikin gidanku da sauran littattafan da suka shafi addinin Musulunci. Ganin hakan ne yasa ne tunanin cewa yau ya kamata na gaya ma kowa saboda kowa ya ji ya sani.
Gaskiya wannan tunanin naka yayi kyau.
Wannan makaranta ta Manarus Sunna Online Islamiyya ana koyar da karatun Alkur'ani mai tsarki, sannan kuma ana koyar da hadisi, ana koyar da fiqihu, ana koyar da larabci, sannan kuma ana koyar da yadda mutum zai yi haɗa baki da duk wasu sauran littattafan da suka shafi addinin Musulunci.
Ga irin wannan muke nema a cikin al'umma.
Gaskiya ne malam, irin wannan muke nema ya dinga shigowa cikin mu saboda karatun Alkur'ani To don haka dai kada mu wasa da wannan damar, shi yasa na cewa ya kamata na gaya ma kowa, kowa ya sani, ba wai ni kaɗai ba.
shine mafita.
Wannan gaskiya ne. Ai dama zaman tare kenan.
Domin a gudu tare a tsira tare gurin koyon karatun Alkur'ani mai tsarki da duk wasu sauran littattafan da suka shafi addinin Musulunci. Ku zo mu shiga wannan makarantar.
Ni ma idan na koma gida zan tara mutane a shiga.
Alhamdulillah, dama haka ake so, saboda mun daɗe muna ɓata lokutan mu a gurare daban-daban.
Irin su TikTok da su Instagram da sauran kafafe.
To yanzu fa ba lokaci bane na ɓata lokaci a TikTok da sauran wasu gurare. Mu ma yanzu muna da lokacin da zamu koyi karatun Alkur'ani mai tsarki ta wannan makaranta mai suna Manarus Sunna Online Islamiyya.
Wannan gaskiya ne.
Don haka domin neman ƙarin bayani da kuma shiga wannan makaranta mai suna Manarus Sunna Online Islamiyya, to ku yi magana da wannan lambar ta WhatsApp.
To alhamdulillah.
Kamar yadda na faɗa muku, wannan makarantar ana koyar da karatun Alkur'ani mai tsarki, ana koyar da fiqhu, ana koyar da hadisi, ana koyar da larabci, sannan kuma ana koyar da yadda mutum zai yi ya haɗa baki domin karanta karatun Alkur'ani a tsaftace da kuma fahimta.
Allah Ubangiji ya yi mana jagora.
Don haka Allah Ubangiji ya ba mu ikon shiga wannan makaranta domin koyon karatun littafin da babu kamar sa, littafin da zai taimake ni, ya taimake ka, ya taimake ki, ya taimake mu gabaki ɗayan mu duniya da lahira, wato Alkur'ani mai tsarki.
Kwarai.
Sannan kuma har yanzu dai ina ƙara tuna muku, kada mu yadda mu bari mai wasa da wannan damar Manarus Sunna Online Islamiyya School. Kada mu bari a bamu labari, mai magana da wannan namba ta WhatsApp domin shiga wannan makaranta. Allah ya sa mu dace.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.